Ganin cewa yanzu yawancin mutanenmu suna mining da TimeFarm, ko kuma in ce yawancin mutanenmu suna mining, amma yawancin mu ba mu san yadda za ka tara wannan mining ɗin da yawa. Misali, mu ɗauka mining da TimeFarm. TimeFarm za ka ga ana yin shi ne, amma yawancin mu za ka ga wasu ba su da shi da yawa, wani kuma bai san yadda ake tara shi da yawa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da lokacin, da fatan kowa na lafiya. Kamar yadda kuka sani, a wannan bidiyon zan yi bayani akan yadda za ka tara TimeFarm da yawa da wasu activities ake a cikinsa wanda ya kamata a ce kowa da kowa da ke mining ɗin TimeFarm ya sani. Mu shiga cikin wannan bidiyon. Idan muka shigo cikin TimeFarm ɗinmu kamar haka, yawancin mutane ba su san yadda ake tara shi da yawa ba. So abu na farko da zan baka shawara shine, in kana so ka tara TimeFarm da yawa, shine ka yi focusing akan wannan upgrading ɗin na agogon nan. Misali, wannan agogon, ko da a ce baka da TimeFarm da yawa, za ka iya upgrading ɗin shi at least, ko da a ce at least irin nan space clock ko wannan clock ɗin ka kawo shi, at least ya isa. Misali, ka sayi wannan first D wanda za ka fara siya shine za ka sayi wannan. Bayan ka sayi wannan, in kana da hali ka sayi wannan, ya danganta. Wannan zai na matuƙar taimakawa wurin tara TimeFarm da yawa. Babban abin da ke sa kuma mutum na tara TimeFarm, ko kuma in ce abu na biyu da ke sa mutum na tara TimeFarm, shine hanyar wannan inviting. Misali, idan ka yi inviting, duk wanda ka yi inviting da wanda ya yi inviting, duk za ka samu kaso cikinsu gaba ɗaya. Misali, na yi inviting ɗinka, kai ka yi inviting ɗin wani, to dukanku ina da kaso cikinku. Don haka ka mai da hankali wurin inviting a cikin TimeFarm. Ko da a ce baka da wanda za ka yi inviting, ka samu ko account ne ka buɗe, special ka buɗe account guda ɗaya, ka yi inviting ɗin kanka, ka ringa yin su gaba ɗaya. So hanya ta uku kuma da ake tara TimeFarm da yawa hanya ce mai matuƙar sauƙi, hanyar staking, ko kuma in ce hanyar da ya fi kowanne, wanda idan ka shigo hanyar ɓangaren earning, idan ka shigo ɓangaren earning, akwai ɓangaren da za ka shiga na staking. Idan ka yi clicking akan staking, zai baka option na nan start staking. So kai tsaye za ka taɓa nan start staking. Bayan ka taɓa, zai baka option na kwanaki, sai ka taɓa 3 days, ya danganta da kwanakin da za ka yi. Misali, in 25% ne, in 20% ne, in 50% ne, ya danganta da iya abin da za ka yi a staking. So wannan shine hanyar da ake tara TimeFarm da yawa. So ku faɗa min ra'ayinku a kusan wannan bidiyon, ko kuma ku faɗa min ra'ayinku a comment section. A daidai da nake cewa wassalamu alaikum wa next video.